Cika sharuɗan nan ko ya cika tarifin na bid'a? In shi ne, to kada mu sa hannu a ciki, kar mu aikata shi. Duk yadda mutane suka karɓe shi, mu ja jiki mu ƙyale, domin mafi sharrin abu kenan bid'a. Ba a ce mana ma kafirci ba, saboda shi kafiri dama waje yake. Amma wannan, wahum yahsabuna annahum mene yuhsinuna sun'a. Hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala, akhsarina a'mala, mafi asaran aiki. Ba a ce kafirai ba, sai aka ce allazina dalla sa'ihum fil hayatid dunya, suka bata aikin su a nan duniya, amma wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wai su suna gani aikin da'a suke yi. Shi saboda baka saki jiki ka ji daɗin duniyan ba, ka bi addini amma ka bi na kuskure, a nan a takure, a can a takure. Allah ya tsare. Dama duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. To a nan wurin ka zamo kamar sijin sijin gare ka, kuma can ma ka shiga abin da ya fi ƙarfin sijin, to ya zamo aksa, mafi asara kenan. Shi yasa sunna ne abin da yake mafi sa'ada da mutum zai kama ya tsira. Allah ka datar da mu da sunnan. Wa kullu muhdathatin biɗa, duk abin da aka kirkiro ya zamo biɗa, aka kirkiro shi a addini. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu, kamar yadda Aisha ta ruwaito mana, fa huwa rad. Wa kullu bid'atin dalala, duk abin da yake biɗa bata ne, Allah ba zai baka lada ba, ba zai ba mutum lada ba. Kullum muna buga misali, dan kwangila ya je ya samu fili, ya share, ya yi gini mai kyau, sai ya tafi ya ce gwamnati ta biya shi. Gwamnati abin da za ta fara cewa, wa ya sa ka? Na farko ma laifi kai, saboda kila wurin za a yi hadika ne, za a yi wani gadin ne a wurin, kai ka je ka ɓata, ba izini ba komai. Ka je kai aikin da ba a sa ka ba, kuma kana neman lada, ba za a baka ba. Haka wanda ya yi aikin bida'a, shi yana neman lada ne, to amma ba wa ya sa shi? Ai an turo mishi manzo, ai manzo bai yi shiru ba, duk abin da aka ce ya faɗi ya faɗi. Kuma duk abin da bai samu addini a zamanin shi ba, ba addini ba ne har kiyama ta tsayi. To kai ya ka je kai ma addinin nan gyara, ka kawo naka abin da ba a koya ma ba kai ka yi? To mutum ya wahala, sannan kuma lahira ba zai samu komai ba. Kamar masu wancan addinin nan da aka ce ma katabnaha alaihim, Allah bai rubuta musu ba, su suka je suka rubuta ma kansu, suka sa ma kansu, amma wa ma ra'auha haqqa ri'ayatiha, sun kasa tsara abin yadda ya kamata. Wai neman yardan Allah, amma sun kasa tsarewa, suka riƙa yin banna cikin addini. Mutum ba zai yi aure ba, ya zauna gidan bauta, ya ta bauta. Amma sai shaidan ya ce, to idan ka yi laifi, macen can ma da ba za ta yi aure ba, take gidan bauta take ta bauta, to da shi mai laifin namiji da mai laifi mace sai su je su zina tsakaninsu, wai sun yi kafarar laifinsu, yanzu sun dawo daga farko za su fara. Kun ga wannan ya zama wasa da hankali. Wa ma ra'awa haqqa ri'ayatiha. To haka biɗa take kai mutane. Sai yasa masu fasarar mafarki ma in suka ce in kaga waɗancan mutanen, to ana ma ishara ga yan biɗa ne, su ne rumuzin yan biɗa, saboda addinin gaba ɗaya akan biɗa yake. Su ne dallun, ghairul maghdubi alaihim waladdallin, su ne batattu. Allah kar ka sa mu cikin batattu. Don haka biɗa na kai mutum cikin bata. Wa kullu dalalatin finnar, da ƙarshen biɗa dai wuta za a kai mutum. Wa ba'du, bayan haka, fal ummatul islamiyyatu hiya khairu umma, al'umman musulmi su ne mafi alherin al'umma, ukhrijat lin-nasi bi shart al-qiyam bi wajib al-amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, da sharaɗin in sun tsayu za su zama mafi alherin al'umma in sun tsayu da wa'azi, hana munkari da umarni da kyakkyawan aiki, da wannan sharaɗin wa nahyi anil munkar. Wa ba'da tahqiq al-iman billah, sannan bayan an haƙƙaƙa imani ga Allah kuma kuna wa'azi. Wannan su ne sharuɗan. Qala ta'ala: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Wannan aya ta Ali Imran ta gaskata maganan nan cewa ga imani ga Allah, ga kuma tsayuwa wurin in kun ga munkari ku hana, wannan bai dace ba, gyara, ba a shiru. Kuma ɗabi'an hana munkari Raddul fi'il yake biyowa, su ji haushi su faɗi magana ko su ji haushi su yi suka, amma dole ne ka tsarkake niyya kai ta abinka, ba za ka fasa ba. Fasda bima tu'mar wa a'rid, dan haka ka'ida ce, ba za ka fasa ba. Haka nan aka yi ma annabawan farko, kai ma haka za a ma. Qad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaquluna. Wannan haka nan ɗabi'ar take. Annabi sallallahu alaihi ma abin yana mai zafi, suna faɗin haka, amma haka zai ci gaba. Haka nan zaka ci gaba kai ma, domin inna Allah ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Wadda'awatu ila Allah min a'zami mahami hadhihi al-umma. Da'awa zuwa ga Allah na daga cikin mafi muhimmancin aikin wannan al'umma, wa ashrafi a'maliha, kuma mafi kiman aikin wannan al'umma. In Allah ya baka baiwan wa'azi, to ka gode ma Allah da ya sa ka a mizanin kiran mutane ga hanyar Allah, karantar da su a makaranta ne ko a gida ne ko a masallaci ne. Wannan abin alfahari ne da yi ma Allah godiya, domin zaɓin Allah ne ya baka wannan dama. In da ka so ko kuma in Allah ya kaddara maka, sai ka ganka wani wuri daban. Qala jalla wa ala: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimina. Wannan dalili ne na cewa shine mafi girman aiki, domin Allah ya ce wa man ahsanu qawlan, wa yafi zance mai kyau fiye da wannan? Shine aka siffanta shi mimman da'a ila Allah, yayi kira zuwa ga Allah, ba kira zuwa ga kai shi ba. Ku kula da wannan gaban. Bin Uthaymin yana da magana mai kyau a wannan fannin. So da yawan mai wa'azi zuwa ga Allah, shaidan ya siɗaɗo ya taɓa su, sai suka koma suna kira zuwa ga kansu maimakon zuwa ga Allah. Sai da neman tsari da taka tsantsar. Salaf suka ce ba abin da ya fi wahalar da su a rayuwarsu kamar ikhlasun niyya, tsarkake niyya ya fi wahalar da magabata. Sai Malam bin Usaimin ya ba mu wani abin awo, ya za mu gane muna kira zuwa ga kanmu ne ko muna kira zuwa ga Allah ne? Sai ya ba da misali, wani wanda ba kai ba ya yi wa'azi akan gaskiya, an saba mishi, amma ba kai fushi ba. Amma kai da kanka da kai wa'azi din akan gaskiyan aka saba maka, sai kai fushi. Yace da wannan zaka gane zuwa ga kanka kake kira ko zuwa ga Allah. Kaga kenan aiki ya gamu, ba wai sai mu ba, duk wanda yayi akan gaskiya dole ne a taimaki wannan abin da ya kira, domin zuwa ga Allah ne. Kun ga wannan da'awar salafiya tana tace mana imaninmu, dole ya zamo irin na musulmin farko. Fa in amanu bi mithli ma faqad ihtadaw. Dole sai irin yadda suka yi imani, ba irin yadda mu muka yi ba yau, irin nasu imanin. Allah kai mana muwafaka da shi. To shine nan yake cewa mimman da'a ila Allah, wa ya fi shi wannan? Dan haka mu tsare mu kiran zuwa ga Allah ne. Wa amila salihan, bayan wa'azin da kira da ya da baki, gabbai sun gaskata, yayi aiki da gabbai. Sannan kuma wa qala innani minal muslimina, kuma ya ce lalle ni ina cikin musulmi. Wa zai fitar mana da wani fiqhu a nan guda ɗaya? A taƙaice mun ga sharuɗan imani guda uku wanda Ahlus sunna suka tabbatar imani na tabbata ne a gabbai uku, saɓanin dukkanin sauran asha'ira, saɓanin mu'tazila, saɓanin dukkanin dai sauran aƙidu. Ahlus sunna suka ce imani dole ya zamo harce ya furta shi, sannan zuciya ta gaskata, sannan gabbai sun aikata. Waɗannan ukun dole ne su tabbata, kuma a wannan ayan duk sun bayyana. Kaga na farko aka nuna mana cewa da'a ila Allah, wa man ahsanu mimman da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimina. Amalu salih, aiki da gabbai za su gaskata. Sannan wa qala innani minal muslimina, yayi iqrarin shi da baki. Dole sai kai iqrari da baki kafin imani ya tabbata. Sannan wannan wa man ahsanu Qawlan mimman da'a ila Allah, wannan da'awa da ka kira mutane zuwa ga Allah, kira zuwa ga Allah, dole sai ikhlasinka ya zauna kafin ka iya kiran mutane zuwa ga Allah, zuciyarka ta daidaita. Dan kira zuwa ga Allah shi fa komai wahala a wurin mutane, bi ma'ana masu sauraro ko mukhalafa gare ka ba su gaskatawa. Shi yasa annabawa duk suka yi muƙawama ko saɓani da mutanensu, duka saboda kira zuwa ga Allah. Zuciya ta gaskata, aiki ya tabbata, sannan kuma baki ya furta. Wadda'awa na shine sura na Fussilat. Wa ghayatu da'awa, gayan da'awa din zuwa ga Allah, arba'un, guda huɗu ne. Me gayanka ko manufa na zuwa kira zuwa ga Allah? Al'amalu ala i'la'i kalimatullah fil ard, wato aiki wurin ɗaga kalman Allah, ɗaya kenan. Na biyu kuma, wa ada'u amanati tablighi wal bayan, aje amanan isar da sako da bayani, shine na biyu. Dole ne dan an bautar da annabawa da bayani. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyana lahum, da harcen mutanensu sannan kuma su yi bayani. Wasa'yu li ikhrajin nasi, na uku kenan. Wasa'yu li ikhrajin nasi min jawril adyan ila adlil islami, aiki da za ka yi wurin fitar da mutane daga duhun addinai wanda ba daidai ba zuwa ga adalcin musulunci. Sai kuma na ƙarshe, na huɗu, wa iqamatul hujja alal mukhalifin wad-dallin wal kafirin, tsayar da hujja ga mutane ko da ba su yadda ba, kai dai ka faɗa ka tsira. Kun tuna ashabu sabt, masu kifi, abin da ya faru da su. Don haka in dai kai wa'azi, suka ce lima ta'izuna qauman, su me suka ce? Me hujjansu su kuma? Ma'aziratan, don su samu uzuri. Mu dai mun faɗa musu kar su kama kifi ran Asabar. In sun ji to, in ma ba su ji ba, Allah da ya hana. Su sun yi dabara, sun ja ruwa suna abin nan. Don haka mu dai mun faɗa, ku daina, ku daina wannan aikin. Su kuma suna cewa ku daina musu wa'azi, bayan Allah sai musu abin da ya so. Suka ce a'a, domin mu samu uzuri wurin Allah cewa mun dai hana su, ba mu shiru ba. Don haka waɗannan su ne manufofin mai wa'azi. Don haka kada wai don kai wa'azi ko mutum ɗaya bai ji ba a ce ya faɗi. Baka faɗi ba. Ai akwai annabawan Allah da aka gaya mana a hadisi ingantacce, wannabi walaysa ma'ahu ahad, ko mutum ɗaya ma bai bi shi ba, har matar shi har ɗan shi ba su bi shi ba, amma bai canza addinin ba, bai gauraya ba, ma baddala wa ma gayyara, ya bar saƙon yadda yake. Amma yanzu sai a ce ai sai mun ɗan yi dabara mun sissirka. To waddu law tudhinu. Dan haka dole ka aje saƙo yadda yake, domin in ka canza kai ma innaka idan misluhu, don kama Allah ɓanna. To kai awa, kai awa, kai bawa ne ba aka ce isar, kawai isar, ka gama naka. Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir, kai naka isarwa ne kawai. Wama ala rusulu illa albalagul mubin, kai naka isarwa ne, amma ba a kirkira. Shedanu na yaudaran wasu masu wa'azi, ku zo mu tattauna, ku zo mu, a'a, kai sassauto, mu kuma za mu dago. Za a haɗu a hanya ta uku kenan, ba taka ba, ba tasu ba, kun ƙirƙiri wata hanyar kuma. Don haka wanda yake kan gaskiya baya mudahana, a saƙo a bayyane yake. Ni ma ba ni nake ƙirƙira ba, haka yake. Ku bi wanda ya bi fa nema, wanda bai bi ba bai da rabo ne. Domin wanda Allah ya batar, aka ce wa in yarau kulla ayatin, to tunda ba za su yarda da shi ba, kai me zai sa ka kawo ayan da kai kake gani za su yarda da ita? Yana da kyau mu tsara waɗannan, domin addinin nan ba na wasa ba ne. Mu bayi ne, ma'aikata ne da Allah ya ce ku yi. In ba mu yi ba sai ya tafi da mu, ya zo da wasu mutane, wa yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, su sai su yi. Don haka gara mu roƙi Allah ma ya zama mu ne aka zo da su, a baddala wasu ɗin. Amma yan mu ma muka yi kamar wancan, sai a tafi da mu, sai a zo da wasu. Gila cikin matasa masu tasowa su sun yi wannan himma, su yi haƙuri, su daure da surutu.
Khairan insha Allah, sai da neman taimakon Allah. Hadha samaratul ishtighal bid da'awa.